Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 38. Kau da kansa ya yi gefe yana jin wani abu a zuciyarsa dangane da Janan. Sai dai ya kasa amincewa da haka, ya kuma kasa ba wa zuciyarsa dama. Juice ta kawo mai sanyi da cups ta dire tana ta fara'a. Hafi, zo ki sha lemu, bara in zuba miki autar Ummu. Ke man sisi gidanku ne, sai ki zuba da kanki. Yi ta yi tamkar ba ta ji ta ba. Ita ko ta zuba a Afi juice ta miƙa mata, ta karɓa ta soma sha. Hilal so yake yi ta yi masa magana amma ta share sa, sai kawai ya yi gyaran murya. Kin zuba a ƙanwarki juice amma kin kasa zuba a mijinki ko? Ta wani fannin kuma ‘ya'yanki. To zuba min tun da ni an ware ni ba a gidanmu ba ne. Cikin sigar zolaya ya yi maganar. Ƙayataccen murmushin nan nata da ya zame mata jiki shi ta yi, sai ta ɗan harare sa. Shirin zuba maka nake yi fa, amma ka ce wai na ware ka. Ka taɓa ganin inda mata ta ware mijinta? Ta yi magana tana dariya ta kalli sashen Hanan wadda ta yi kamar ba ta san da su ba. Beth Sisi, zo ki shigar ma mijinki. Mijinki ne, ni ƙanwata ta shigar min. Ya tsire fuska ta yi ta kau da kai sannan ta ce, babu ruwana, tsakaninku ne. Hilal yana lura da yanayin Hanan, ya san ta kashe sa a zuciyarsa, kuwa bai damu ba don yau ne rana ta farko da ya ji sa a sake tare da Janan, kuma ya ƙudurta a zuciyarsa faranta mata ita ma tun kafin Allah ya kama sa. Dariya suke yi suna kallon Hanan suna tsokanar ta. Abba ya yi sallama. Yana buɗe labulen falon ya yi tozali da yaran ɗan uwansa. Ya washe baki, nan da nan farin ciki ya lulluɓe Abba. A, Ummul Khair, yau ke ce a gidan? Afi ta sadda kanta tana dariya ta zamo daga kan kujera ta rusuna cikin ladabi ta kai da Abba. Ya amsa cike da kulawa. Hanan kuwa tana ganin Abba ta turo baki, aka yi sa'a ita yake kallo yana fara'a. ‘Yar Abba, ya dai ya aka yi ne kike ta ɓata rai kina ɗaura fuska, wa ya taɓa min ke? Ƙara narkewa ta yi. Abba, ka gani nan ya yi Hilal da Jani suna tsokana ta ko? Zaro ido Hilal ya yi da Janan suka yi a tare. Yaushe muka tsokane ki? Kai best sister, rigimar ki ce dai kawai kike son haɗa mu da Abba ya yi mana faɗa ko? Komai dai menene a bar tsokanar ‘yar Abba. Abba sai fara'a yake yana bin su da kallo. Lokutan can baya da ya tuna haka suke bajewa a falo duka su uku su yi ta tsokanar juna, a yi ta sa Hanan kuka saboda saurin kuka. Sa shaƙa da Allah ya yi mata ko tsokanar ake yi Janan ɗaurewa take. Kada a ga logonta ko da ranta ya ɓaci. Ummi ce ta fito ɗaki, ganin Abba ya sa ita ma ta faɗaɗa fara'anta. Abban yara, ashe ka shigo? Na shigo. Na ga suna tsokanar ‘yarki tana nan tana nema ta yi kuka. Hanan dubi don Allah, ashe har yau bata girma ba. Ya nuna Hanan da yatsa yana dariya. Fara dole Ummi ta ƙirƙiro, ai Hanan sakarya ce. Me yasa baki rama faɗan ne wai? Ki rinƙa ramawa. Ɗaga kai Hanan ta yi fuskanta a cunkushe. Can ƙasa zuciyarta kishi ne danƙare kamar zai kama da wuta. Shi ko Hilal gabaki ɗaya duk juyin da Janan za ta yi a kan idonsa take yi. So yake yi ya haɗa ido da ita amma ta ƙi ba shi dama. Ya sani yana haɗa ido da ita zai kashe bos ɗin. Kallon agogo Ummi ta yi, 5:30. A tashi a tafi gida. Ni ma mijina ya dawo. Maza ku shirya kada yamma ta yi, ga hadari na haɗuwa. Akwai hadari, ni ma ganin su yasa na taho, don idan ruwa ya tsare ka a waje sai dai ka kwana. Hanan ta amsha zancen da Abba sai mu kwana ai. Ummi ta kalle ta da sauri, ba a gidana ba, kun wuce da zaman nan. Oya, a tashi. Hanan ta tura baki, har ga Allah ba ta son tafiyar. Tana jin daɗin ganin Abba, ji take tamkar mahaifinta ne, tana missing ɗinsa sosai kuma tana missing ɗin Ummu.
Sai dai ta san Ummu tana fushi da ita, amma za ta kira Hajjaju da ya Umar ta yi magana da su su roƙan mata Ummu gafara. A tare suka miƙe suka ɗauki mayafinsu. Janan ta dubi Ummi. Ummi, za mu wuce tun da kin kore mu. Tana magana tana murmushi. Ummi ko wani irin haushin Janan take ji yadda rake rawar ƙafa akan kishiya, amma sai ta danne, eh na ji a tafi. Afi ta yi wa Ummi sallama da Abba suka rungume ta da alƙawarin su ma za ta zo ta ɗan zauna da su. Suka fice cikin nishaɗi, Abba ya bi su da kallon sha'awa yana kaɗa kai. ‘Yar ƙwalla ce ta ciko idonsa da ya tuna da ƙanansa mahaifin Hanan. A gajiye suka shigo gidan. Hanan ta zube a kujera saboda yadda ta gaji, ga yunwa tana ji kamar an yi mata sata a ciki. Afi ta wuce ɗakin Hanan abinta don ko la'asar ba ta yi ba. Janan tana tsaye tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta da ta yasar a ƙasa. Ta shige ɗakinta. Hilal ya shigo da makullin mota a hannu. Ya dai maman biyu? Ya kashewa Hanan ido ɗaya, ta ɗan kalle sa sai kuma ta basar. Wutar soyayya tana ruruwa a zuciyarta. Janan ko kallon su ba ta yi ba. Ƙoƙarin wucewa ɗakinta take, Hilal ya riƙo hannunta ta faɗa jikinsa. Ɗaura fuska ya yi. Me kuke nufi ne? Kuke wani shamun ƙamshi daga ke har sista ɗinki? Kallonsa ta yi ido cikin ido. Kallo mai ɗauke da saƙonnin soyayya mai narkar da zuciya, zuciyar masoyi, irin kallon nan mai ban tausayi ta yi masa ta sadda kanta ƙasa. Ni babu abin da muke nufi. Mun gaji ne kawai, zan shiga ɗaki in rage kayan jikina in fito in shiga kicin. Na san Besisi tana ɗan jin yunwa. Sosai Janan ke burge sa yadda take kulawa da tausayi. Murza kwankwason ta yi, gaskiya ni na ƙi. Wayan kun haɗe mun kai cikin ku biyu. Wata ta zo ta rage mun kayan jikina. Dariya ya ba wa Janan yadda yake maganar a shagwaɓe. Ta juya da nufin yi wa Hanan magana, ta ga ta mai da hankalinta akan wayar da ke hannunta tamkar bata wajen. Best sister, kin ji? Bata ƙarasa ba, Hanan ta miƙe ta ja tsaki. Kanku ake ji, kun ga nayi nan, amma dan Allah idan za ku yi soyayya ku shiga ɗaki. Kafin ta rufe baki, Hilal ya fusgo ta ya haɗe su su biyu, ya rungume su a jikinsa yana sauke numfashi. Kowacce yana shafa bayanta ya yi kisan kumatun Hanan ya juyo ya yi wa Janan. Ina son ku ku duka ‘yan uwana, matana, abin alfahari na. Na gode wa Allah da ya yi mun wannan babban kyautar da ba kowane namiji ba. Wani daɗi ne ya ratsa zuciyar Janan. Ƙwalla ta ciko mata a ido suka haɗa ido da Hilal. Ya girgiza mata kai alaman kada ta yi kuka. Ya kashe mata ido ɗaya. Hanan kuwa takaici ne ya cunkushe mata zuciya, ya tsaya mata a maƙogwaro, ya sa ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi saboda yadda ya riƙo su duka su biyun yana shirin kai mata kiss ta zame. Sweet, bacci nake son yi please. Ina kuma jin yunwa. Da sauri Janan ta karɓe maganar. Sorry best sisi, yanzu zan shiga kicin in yi mana abinci, za mu ci kin ji? Murmushin ƙarfin hali Hanan ta yi, ta sa kai zuwa ɗakinta. Gyara Janan tsayuwa ya riƙe ta sosai yana shafa kwankwasonta. Ina son ki. Da sauri ta ɗago kai ta yi masa wani irin kallo na rashin yadda da maganarsa. Kallon kada ka yaudare ni. Take jifarsa da shi kallon daɗin baƙi. Gyaɗa mata kai yayi ganin yadda ta yi tana kallonsa. Tausayinta ya ratsa sassan jikinsa. Ya ji ƙwalla na neman ciko masa, duk ta yi zuru-zuru ta lalace ta ɗan rame. Ina son ki Jani. Ya kai mata kiss a kumatu, ta yi saurin ture sa ta yi hanyar ɗakinta. Ya bi bayanta da kallo yana murmushi. Dafa kai Hanan ta yi tana sauke ajiyar zuciya minti-minti. Afi da ke zaune tana chat takan jiyo ta kalle ta sai ta yi saurin rintsa ido kamar wata mai bacci. A karo na uku ta sauke na nauniyar ajiyar zuciya wanda ya sa Afi mai da hankali a kanta. Ya Hani, me ke damun ki ne? Ko yunwa kike ji? Girgiza mata kai ta yi, idonta sun yi jajur sun ƙanƙance, baƙin ciki cunkushe a ranta.
Wayarta da ke silent ta shiga haske, ta duba ta ga mai kiran Lom. Ta gani ta san Hilal ne, yana ɗakinsa yana kiranta. Ta kashe, ya sake kira ta ƙara kashewa. Yana zaune gefen gadonsa daga shi sai gajeren wando. Wayar na hannunta ta ƙi ɗauka. Kansa ya sara masa, ya san Hanan ce za ta zame masa matsala. Ya san irin kishinta, amma kuma bai dace ta yi kishi ba saboda soyayyar da yake mata baya yi wa Janan. Ko kwata a ciki. Me yasa za ta damu kanta haka? Bayan ita ce farin cikin rayuwarsa. Abin da ya sani shine yana son Janan ita ma, musamman yau da ya karanta wannan message ɗin nata, musamman yau da ta nuna masa juriya irin tata, ta burge sa. Babu macen da za a yi soyayya a gabanta da kishiyarta ba ta haukace ba, amma ba ta nuna komi ba. Yau ce rana ta farko da ta yi reacting akan abin da suke yi mata. Lokaci ya yi da zai ba wa kowa dama ya gudanar da tasa kyautatawa da son soyayya. Ai shi namiji ne, kowacce ta ƙwaci kanta, nashi kawai ya gwada musu adalci. Zai rufe ido wajen kyautata Janan ita ma. Miƙewa ya faɗa toilet ya saki shower a kansa na ruwa mai zafi saboda sanyi-sanyin da garin ke ciki, saboda yadda hadari ya yi baƙin ƙirin yana fidda iska mai sanyi-sanyi. Cikin minti 15 Janan ta ɗora sanwa abinci kuskus, ta ɗora jollof ɗinsa da hanta ƙanana da ta yayyanka wadda take da ita tafashashiya a firij. Nan da nan gida ya ɗauki ƙamshi. Tana yankan kabeji tana tunawa da furucin da Hilal ya yi mata na yana son ta. Anya da gaske ne Hilal yana so na? Maganar zuciya ce ta fito fili daidai ya shigo kicin ɗin. Murmushi ya sauke a fuskarsa yana sanye da baƙar jallabiya. Rungume ta ta ji an yi ta baya, ya zuro ta kansa gefen fuskarta ya yi kissing ɗinta. Ina son ki kima Janan, ina son ki kima matata ce. Runtse idonta ta yi, wani farin ciki na ratsa ta a zuciyarta. Shafa ƙugunta ya yi a hankali yana sauke numfashi. Buɗe idonta ta yi, murmushi ya ƙawata fuskanta, ta kasa ɓoye farin cikinta. Ta ci gaba da yankan kabeji ɗin da za ta haɗa coleslaw. To masu saurare, a daidai na wajen zan ɗan takaita. Ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan za ta bi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar So da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.